بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan mafarkin fara. Abdulgani Annabulsi a cikin littafin su Tadiru, mujalladi na 3, shafi na 823, ga abin da yake faɗa. Ya ce ita fara wani lokacin ganinta da yawa wasu askarawan yaƙi ne, ma'ana sojoji. Idan ya zamanto suna shigowa gari ne da yawa, to yiwuwa sojoji za su shigo wannan garin, kuma sojojin ba su da alaƙa da musulunci. Idan kuma ya zamanto farar ba irin farar da aka sani ba ne, amma ta yi kama da fara, kuma suna da yawa suna shigowa gari, to haƙiƙa sojoji ne za su iya shigowa gari kuma ba su da alaƙa da musulunci. Kamar yadda idan misali aka ga shanu masu matuƙar yawa suna da ƙaho suna shigowa gari, sojoji ne amma suna da alaƙa da musulunci. Saboda haka fara in ta yi yawa tana shigowa gari, sojoji ne amma suna da alaƙa da watan kafirci, ko kuma suna da wani addini da ba na musulunci ba a taƙaice. Imamu Karmani cewa ya su fari watan sojojin Allah ne, saboda Allah maɗaukin sarki ya jarabci mutanen Annabi Musa da fara, kamar da yake cewa wajen rada wal kumala wa bafadiya wa dama ayatan mufassala. Saboda haka ana ganin sojojin Allah ne. Sannan wani lokacin idan mutum ya ga yana cin fara, wannan yana nuna cewa akwai alkhairi da amfani da ni'ima da zai sadu da ita daga hannun wasu mayaƙa wanda za su karɓo ganima ko su samo ganima, shi kuma ya samu a bagas. Kuma ƙila zai samu wani arziki daga wani mutum wanda yake da alaƙa da larabci, ko kuma dai a ce balarabe ne. Jabirul Magarbi abin da yake faɗa ya ce duk wanda ya ga ya tara fari da yawa a cikin wani kwando ko wani wuri da a iya sa fari, lalle na nuna cewa mai yiwuwa za a yi wani taro na bikin wata mace da zai aura, wadda a cikinta akwai samun albarka da alkhairi tattare da dalilin aurenta. Duk wanda ya ga ya samu fari da yawa yana ta cin su, ya gasa su ko ya soya su yana ci, zai samu alkhairi daga hannun wasu junut, wato sojoji wanda ba su da alaƙa da musulunci. Saboda haka mafarkin fara dai yana da fassara guda biyar. Wani lokacin ana cewa ruwan sama in za a yi shi za a iya ganin fara. Wani lokacin idan wani bala'i zai sauka za a iya ganin fari sun zo, ko wani yaƙi ko annoba ko wani zance marar daɗi. Imamu Abu Sa'id Alwa'is abin da yake cewa nau'in fara ko wani nau'i ne na azaba, tunda zamanin Annabi Musa alaihi salatu wasalam Allah ya kawo fara ya zama da ita aya ga jama'a Annabi Musa da suka saba ma Allah. Duk wanda ya ga fara ta yi yawa a cikin wurin da yake, to lallai akwai saukar zalunci a wannan wurin da ƙwace wa mutane dukiya da cin amana da wulaƙanta mutane da sauran abubuwa. Amma idan mutum ya ga ya tara fari da yawa, ya ga farin nan ya gasa su, mai yiwuwa ƙila wasu dinarori ne ko darahimai ko wasu dukiya wanda suke na irin ƙasar da yake ciki. Duk wanda ya ga fari a wani wuri wanda ba su isa su cutar da mutum ba, kuma babu shuka a wannan wurin, to lallai farin ciki ne zai faru da alkhairi, saboda kisa Annabi Ayuba alaihi salatu wassalam a zamaninsa.